Dr. Sajid, kashi na 61. Abuja. Hankali kwance Zaituna ta je gidansu. A falon Daddy ta samu Momi ta yi tagumi. "Momi, wai me ke faruwa ne?" Ta faɗa tana zama gefenta. Momi ta kalle ta, idonta duk sun kumbura saboda kuka, ta ce, "Zaituna, don Allah ki faɗa min gaskiya. Kar ki sa kanki a halaka saboda wani jin daɗin duniya na lokaci guda." "Ban gane ba Momi, wani abu aka ce na yi?" Momi ta gyara zamanta ta ce, "Me kika yi wa Sajid da Naziha?" Zaituna ta ɗan ɓata rai, "Me aka ce na musu?" "Zaituna, ki ji tsoron Allah, ki faɗa min abin da kika yi wa 'yar mutane." "Momi, ban gane ba, kin kira ni kina tuhumata abin da bani da masaniya a kai. I can't take it." "Zaituna, na san asiri kika yi wa Sajid da Naziha. Shi yasa Sajid bai damu da ɓacewar Naziha ba. To ki sani, yadda kike ‘ya a gare ni, haka Sajid yake ɗa a wajena. Ba zan zuba ido al'amarin gidansa ya lalace ba, tunda kin zama mushrika mai haɗa Allah da wani, mai neman taimako a wajen boka da aljanu." Momi ta tashi tsaye ta nuna ta. "Ki sani ba abin da ya fi ƙarfin addu'a, da shi muka dogara, kuma komi kika musu zai warware nan ba da jimawa ba. Zaituna, kin bani mamaki, da iliminki, da tarbiyyanki, amma ki rasa yadda za ki zaman lafiya da mijinki da kishiyarki sai kin haɗa da tsafi, tir da halinki." Momi ta ƙare maganan tana fashewa da kuka. Zaituna ma kukan take yi saboda yadda maganganun Momi ke shiganta. "But Mommy, baki san ya nake ji ba, baki da kishiya Mommy, baki san me ake ji ba. I can't just sit down and watch Naziha take over my home." "Rufe min baki, har wani hujja gare ki? Zaituna, wani hakki Sajid ya tauye miki tunda ya ƙara aure? Kin zaɓi ki ɓata lahirarki saboda wani banzan kishi? Kin zaɓi ki mutu kafira?" "Mommy, baki san zafin kishi ba. Tun farkon aurenku har yau Daddy bai ƙara aure ba. You don't know how I'm feeling. Kullum na wayi gari ina ganin Sajid yana tare da wata, giving her all the love that was supposed to be mine alone. Mommy, it's driving me crazy." Kyakkyawan mari ta ji a fuskarta, tana ɗagowa da sauri ta ga Daddy wanda bata san yaushe ya shigo falon ba. Ita ma Mommy bata san yana laɓe yana jin maganganunsu ba. "Ko ki gaya mana abin da kika yi wa Sajid da matarsa, ko yanzu na kai ki masallaci a miki tofin alatsi ne ki mutu kafira, banza marar hankali." Jikin Zaituna na rawa ta fara gaya musu duk abin da ta yi da wanda ma take shirin yi, saboda ta tsorata da yadda lokaci guda iyayenta suka juya mata baya. Iyayenta 'yan boko ne amma ba su jahilci addini ba. Dama ita bata yadda da bin bokaye ba, shaiɗan ne ya rufe mata ido saboda tsananin kishin Sajid. Daddy ma sai da ya yi ƙwalla saboda yadda lokaci guda kishi ya rufe wa 'yar tasu ido har take aikata irin wannan laifuffuka. Ya nisa ya ce, "Yanzu dai abu na farko shine zan kira malami da za mu je a cire abin da aka bisne, daga nan sai mu ji me zai ce." Ya kalli Zaituna da ke faman share majina da hankacif ya ce, "Amma ki sani, idan wani abu ya samu 'yar mutane ko kuma ba a same ta ba, ni da kaina zan kai ki ga hukuma." Daga haka ya tashi ya fita. Zaituna ta riƙe ƙafar Momi tana kuka tana cewa, "Mommy, I didn't mean to hurt her. I only want her to go far away from my Sajid." Kano, lokacin da Ziha ta farfaɗo sai ta fara kuka tana shure-shure wai za ta tafi. Har an je kiran likita ya mata alluran bacci, sai malam ya yi addu'a a ruwa ya bata, ta ƙi sha. Da ƙyar Momi Aisha da wata ƙanwarsu da ta zo suka matse ta suka sa ta sha ruwan. Sai a lokacin ta nitsu, sai dai hawayen da ke ta zubowa a idanunta. Sun mata tambayoyi amma ta ƙi cewa komai. Ƙarshe malam ya ce a bar ta haka nan. Da likita ya zo ya duba ta, suka tambaye shi yaushe za a sallame ta. Ya ce tunda ba wani rauni sosai, zuwa gobe za a sallame ta. Momi Aisha ne ta kwana da ita, duk lokacin da za ta bata abinci sai ta yi addu'a a ciki kafin ta bata. Abuja. Su biyar suka je gidan lokacin da Daddy ya kawo malami, har da Habib Auta, ƙanin Zaituna kenan. Kai tsaye garden ɗin gidan suka nufa.
Bata ma gane wajen da ta bisine abin ba, don sai da aka tona waje biyu ba a gani ba. Sai a na uku da ta nuna ne da malam ya yi bismillah ya fara tono shi. Ya tono abin gaba ɗaya, toshe hancinsu suka yi saboda yadda abin ke wari. Ƙwan ya kumbura sosai kamar ba ƙwai ba. Ya yi baƙi ƙirin saɓanin yadda Zaituna ta bisine shi. Ita kanta Zaituna sai da ta tsorata da yadda abin ya koma. Malam ya ajiye abin a gefe ya ce a kawo masa fetur. Habib ne ya tafi karɓowa. Da yadda jikin Zaituna ke ɓari ba abin da za ta iya yi a lokacin. Da ya dawo har lokacin malam addu'a yake yi a kan abin. Ya karɓa ya zuba kaɗan a marfi ya tofa addu'a a ciki sannan ya watsa wa abin kafin ya karɓi laita a hannun Habib ya kyasta ma abin wuta. Suna gani har abin ya ƙone ƙurmus sannan malam ya ce an gama da wannan. Sai da ya wanke hannunsa sannan suka shiga cikin gidan. Sajid yana tuƙi ya ji kansa na sara masa, abin tun yana masa kaɗan-kaɗan har ya yi tsanani. Bai san lokacin da ya sake siyarin ɗin motar ba, ya riƙe goshinsa da hannu biyu yana maimaita inna lillahi, lokaci guda kuma ya ci karo da wata mota. Da shike bai yi nisa da asibitinsa sosai ba, nan aka wuce da shi. Wanda suka kai shi ba su san ma asibitinsa ba ne, sai da suka ji likitan da ya tare su yana faɗin oga ne fa. Da yake hankalinta na kan nasihar da malam ke mata, da aka kira wayanta sai ta rejecting ɗin kiran, ta sa wayar a silent. Can kuma sai aka kira nambar Dadi. Da ya duba ya ga Alhajin Sajid ne, sai ya fita daga falon ya amsa kiran. Inna lillahi ya maimaita lokacin da Alhaji ya sanar da shi hatsarin da Sajid ya yi. Yanzu za mu je asibitin, ya faɗa kafin ya kashe wayar yana ci gaba da addu'a a zuciyarsa. Ana wata ga wata. Da ƙyar ya koma wajensu ya ce wa malam a bar maganan haka, za su je asibiti, akwai abin da ya taso. Dukkansu suka tashi har da Zaituna. Dadi ya ce su zauna da Momi, an jima za su je. Waye ba lafiya? Momi ta tambaya. Za ku ji koma waye zuwa anjima. Sai da suka tafi Zaituna ta fito da wayarta ta ga miss calls har uku, ɗaya da nambar Sajid ne, biyun kuma da baƙuwar namba. Ta kira nambar Sajid bata shiga ba, sai kawai ta kira ɗaya nambar. A tsanake mutumin ya gaishe ta sannan ya sanar da ita shi nurse ne a asibitin Sajid. Ya ce dama muna son sanar da ku abin da ya faru da oga ne, sai kuma baki ɗauka ba. Amma mun kira babansa mun sanar da shi, ya ce zai kira ki. Daga inda take zaune ta tashi tsaye. Na shiga uku, me ya samu mijina? Doctor ya yi accident ne kuma. Zaituna ta ce Mommy Sajid lu ta faɗi ƙasa a sume. Mommy ta yi kanta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ƙaramin gyara ake yi wa Nazira ba, musamman da yake ba budurwa ba ce. Sai da za ta yi aure take ƙara jin haushin yadda Inna Laure ta sa suka rasa budurcinsu a walaƙance. Allah ya isa kam sun fi dubu ta tura wa Inna Laure. Abin mamaki ana saura kwana 4 ɗaurin aure sai ga Shamsiyya ta zo gidansu. Gaba ɗaya ta canja, ta yi bleaching, ta yi wani iri, wai ta zo bikin 'yar uwarta. Har da mota ta zo, wanda ko ba a gaya musu ba, ta san wani cikin abokan harkanta ne suka siya mata. Zuwanta ya sa Nazira ta ƙara tsanar Inna Laure da irin rayuwar da ta yi a baya. Da yake a Azare za a ɗaura auren ranar Alhamis, dukkansu suka wuce can domin a ci gaba da shirye-shirye. A can malam kakan su Nazira da ya ga Shamsiyya sai ya kira ta ya mata nasiha mai shiga rai. Ta yi kamar ta ji, amma har lokacin huɗubar sheɗan yana nan yana yawo a zuciyarta. Ita Allah Allah take a gama biki ta wuce inda ta fito. Don wani ƙaton gida aka siya mata a Kaduna, a nan take ta harkanta yadda ta ga dama. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Muhammad Shabbir Yunusa da Shahida Idris a garin Kirfi, wanda ya samu halartar mutane da dama. Da yake bikin na gida ne, kusan Alhaji Idris ne ya yi komai, musamman da yake Shabbir ɗin har yanzu baya magana. Ranar Asabar kuma suka wuce Azare, aka ɗaura auren Muhammad Shabbir Yunusa da Nazira Sulaiman. Da aka ɗaura auren har hawaye Abba ya yi saboda farin ciki. Ko ba komai Allah ya rufa masa asiri, Nazira ta yi aure. Tuni Alhaji Idris ya sa aka gyara gidan Shabbir. Duk da ba wani babba ba ne gidan, amma a hakan SY ya ce zai zauna da matansa. Tun ranar Alhamis aka zo aka yi wa Nazira jere a ɗakinta, kuma gaskiya Abba ya mata ƙoƙari.
Don ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba. Shahida ma da Nana an musu, don Alhaji Idris ne ya musu kayan ɗaki. A ranar Asabar aka kai Shahida ɗakinta, yayin da aka kai Nazira ranar Lahadi. Har da Anti Zahra aka kai amarya. Ta sha nasiha kuma an ba ta sirrika da dabarun riƙe miji. Abba kam sanda aka zo tafiya da ita da ƙyar aka raba su, don tun farko Nazira ɗiyarsa ce da yake tsananin so. Duk da ɗakin Shahida ya kwana, amma hankalinsa na kan Nana, saboda ya lura kwana biyun nan ba ta da lafiya, amma kuma sai ta dinga nuna masa ba komai. Amarya Shahida dai period ya ruining mata first night ɗinta. Yammacin Asabar da aka kai ta, ta ga baƙonta babu shiri, har ɗan hawaye sai da ta yi da ta gani. Ta dai ci kazarta, sannan ko ba komai ta kwana a ƙirjin mijinta kuma masoyinta wanda ta jima tana dakon son shi. Kwana 2 yayi a ɗakinta ya koma ɗakin amarya Nazira. Ya ga tarairaya da soyayya a wajenta. Zaman su gwanin sha'awa, kowacce ranar girkinta ƙoƙarin farantawa mijinta take. Sai dai abu ɗaya, Nana ba ta da lafiya. Don tun tana ɓoyewa har ya zama yanzu kam dukkansu sun sani, shi yasa suke tausaya mata. Ranar girkinta ma Nazira ce take mata girkin. Da aka kai ta asibiti cewa suka yi damuwa ne ya mata yawa da hawan jini. Kwana 2 aka sallamo ta. Yau ma kwananta ne, amma tana kwance saboda jiya ma da zazzaɓi ta kwana. Nazira ta shigo ɗauke da tire. "Anti, ki tashi ki ci abinci, na gama." Ta ajiye tire ɗin a ɗan ƙaramin tebul da ke ɗakin. Daga inda take kwance ta ce, "Don Allah ki kira min Muhammad." Ta ƙarasa bakin gado ta ce, "Anti, jikin ne?" Ta sa hannu a goshinta ta ji shi da zafi. "Bari in ɗauko wayata a ɗaki." Ta fita da sauri. Da shike yanzu saboda rashin magana Shabbir desk job aka mai da shi, shi ya sa ma yake samun lokaci wa iyalansa. Ba kaman da da yake field work ba, koyaushe suna aikin undercover. Nazira ta kira shi ta sanar da shi, da yake yana ji amma baya iya maidawa ne, sai ya kashe kiran ya tura mata text akan gashi nan zuwa. Ba a fi minti 40 ba sai gashi ya zo. Nana ta kwanta jikinsa yana ɗan bubbuga mata baya. Da ƙyar ta yadda ta ci abinci kaɗan. Da Nazira ta zo tattara kwanukan, kamar daga sama ta ji Nana ta ce, "Ki yawaita addu'a Nazira, ba za ki haihu da yawa ba, kuma ba za ki haihu da wuri ba." Nazira ta ce, "Na gode." Ta yi saurin fita daga ɗakin saboda kar hawayen da take maƙalewa su zubo. Daren ranar da misalin ƙarfe 12 Nana ta rasu. Kukan Shabbir ne ma ya tashi sauran matan nasa. Kafin asuba suka mata wanka, suka mata sutura. Washe gari ƙarfe 7 aka kai ta. Ko da aka buga wa Malam Ibrahim aka sanar da shi, ya ji abin a ransa sosai, don har kuka ya yi. Ba don shi ma yana fama da jiki ba, da Abujan zai zo ya yi wa Shabbir ta'aziyya. Bayan kwana 15 da rasuwar Nana, Shabbir ya tafi Maiduguri saboda jikin Malam Ibrahim da ya yi tsanani. Abin da Nazira da Shahida ba su sani ba shine, tun daren ranar da Nana ta rasu, Shabbir ya fara magana, sai dai ya ɓoye wa kowa, sai Malam kawai ya sanarwa. Me yasa mugayen mutane suka yi yawa a doron ƙasa? Me yasa son zuciya ya yi yawa? Me yasa masu aikata laifuka Allah baya tona asirinsu? Sai ka ga wani lokaci sun jima suna ɓarna kuma sun ƙi mutuwa da wuri. Shabbir ya faɗa yana hawaye. Malam da ke kwance yana jin jiki ya ce, "A ko da yaushe ka ji tsoron Allah. Shaiɗan yana nan yana bin cikin jininmu domin ya ga mun kauce wa bautar Allah, mun kauce wa bin dokokin Allah. Mafitarmu shine mu yawaita addu'a, mu yawaita neman tsari daga sharrin shaiɗan la'ananne. Domin yanayin imaninka, yanayin yadda zai zo domin ya ruguza maka ayyukanka. Ka duba Alƙasim, mahaifin Nana Khadija, da karatunsa, amma hakan bai hana shaiɗan ya ingiza shi zuwa ga shirka da aikata manya-manyan zunubai ba. Hakanan sauran mutane, abu ƙanƙani sai ya kai mutum ga aikata shirka. Mace ba ta son kishiya sai wajen boka. Ɗan kasuwa yana son kasuwarsa ta bunƙasa sai wajen masu tsibbu. Kana son farin jini, kana son samun suna da ɗaukaka, duk sai ido ya rufe maimakon a roƙi Allah wanda shi ne mabuwayi, mai bayarwa a wanda ya so, ya hana wanda ya so, sai a koma neman taimako a wajen aljanu da shaiɗanu. Allah ya daɗa shiryar da mu.
Amin. Shabbir ma ya amsa da amin. Shiru ne ya biyo bayan hakan na wani lokaci. Kalmar shahadar da malam ya yi ne ya sa Shabbir saurin ɗagowa tare da sauran wanda suke ɗakin, wanda ita ce kalmar ƙarshe da malam ɗin ya yi a duniya. Ɗaukakan da Allah ya baka daban take da ta mutane ko aljanu. Shabbir ya ga jama'a kam a wajen jana'izar Malam Ibrahim, duk da malam ɗin ba wani sananne ba ne, ko na ce ba public figure ba ne. Sai a kwana na uku, Sheikh Sidi Alƙasim ya zo ta'aziyya. Nan ma ya zo ne saboda kar mutane su zargi wani abu, don an san alaƙar malam ɗin da shi Sheikh ɗin. Dama ranar farkon rasuwar aljanunsa ne masu masa hidima su ne suka ce kada ya je, don idan ya je wajen gawar ko kabarin malam duk wani aiki da suke masa zai lalace, shi yasa sai a rana na uku kafin ya je. Shabbir da ya ga yadda mutane ke haba-haba da shi, wani haushi ya ji a ransa. Mutum kusurgumin mushriki amma mutane suna ta wani taraddadinsa kamar wani mumini. Su a hakan kallon waliyi suke masa. Sai da aka yi bakwai ɗin malam sannan ya koma Abuja. A ranar da ya dawo, Nazira ita ma ta dawo daga Bauchi. Sunan 'yar Anti Zahara ta je, wadda Abba ya maida wa yarinyar sunan Wahida. Suna zaune a kicin suna girki ana taɓa hira. Jollof ɗin shinkafa ne Shahida za ta yi, amma ƙarnin kifin da ya sa ta amai ɗazu ya sa Nazira karɓan kifin tana gyarawa. Assalamu alaikum. Ba don dukkansu biyu sun san muryar Shabbir ba tun kafin ya kurmance, da sai sun rantse ba shi ba ne. Gaba ɗaya suka ɗaga ido suna kallon shi. Ya kashe musu ido ya ce, tunda ko oyoyo ba zan samu ba, gobe zan fita na nemo tsaleliyar budurwa. Ai bai ƙarasa ba gaba ɗayansu suka je suka rungume shi. Alhamdulillah, yaya ashe ka fara magana? Nazira ta faɗa tana hawaye. Ita ma Shahidar hawaye ne a idanunta. Yanzu dai ba kuka za ku min ba, domin abin farin ciki ne. Gashi ko sujjadar godiya ba ku yi ba. Gaba ɗaya suka yi saurin yin sujjada a kicin ɗin. Abin har dariya ya bashi, shi kam alhamdulillah da Allah ya bashi mata masu hankali da haƙuri, suka zaɓi su zauna lafiya su faranta masa rai a maimakon su yi ta yi wa juna kishin hauka, kishin da babu lada. Irin kishin da suke masa tsaftatacciya ce. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.